بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 17 ga watan Zulqa'ada, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442, kuma muna 27 ga watan June ya 2021. Idan ba a manta ba, mun fara Suratu Sad, ko muka ce Suratu Dawud alaihi salam. Mun fassara ayoyi guda nawa? Guda biyu muka fassara shi, haka ne? Guda biyu. An kan aya ta biyu, za mu tashi kan aya ta uku insha Allah. Da fata abin da za mu faɗi da wanda za mu saurara, Allah sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا؟ إن هذا لشيء عجاب.
Ba Allah ya ce mana kafirai fi izzatin wa shiqaq ba, suna cikin girman kai da kuma sabawa Allah, shi yasa ba su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To shine Allah zai tsoratar da su domin wala Allah su imani da manzon Allah. Allah ce kam ahlakna min qablihim, ai da yawa muka halakar gabanin waɗannan, min qarnin, karnoni, fanadaw wala tahina manas, suka dinga kira suna kururuwa a lokacin da babu wurin tserewa. Ma'ana ko dai su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a yi masu yadda aka yi wa ainihin karnonin da suka gabace su. Suna ce kam a halakna, an fi na karatu, ma'ana da yawa muka halakar. Ya ce mun halakar ne da shi da wasu halakar da su. Na'am, ashe wannan littazim ne, domin girmamawa ne. Kam a halakna, da yawa muka halakar, min qarnin min qablihim, gabanin su mu halakar da min qarnin, karnoni. Qarn a larabci na ɗaukar manoni guda biyu. Ana cewa jama'a da suka rayu a lokaci guda ana ce masu qarn. Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafiya alkhairin jama'a da suka wanzu a bayan kasa su ne wanda na rayu tare da su wannan Allah. Ya karna nan wurin ana nufin jama'a din kenan, sai wanda suka biyo bayan su, sai wanda suka biyo bayan su. Kuma karni na zuwa da ma'anar shekaru 100. Karni da yake nan ma'ana yana fada kan sunan jama'a kuma yana fada kan sunan lokaci. Manzo Allah ya kalli wani sahabi ya ce mai ta'ishu qarnan, zaka rayu karni ɗaya ne. Ran da ya cika shekara 100 ran ne ba duniya. An fashe na karatu. To shine Allah ce ai mun halakar da yawa na jama'a da dama gabanin waɗannan. Fanadau, suka ɗaga murya suna kiran Allah lokacin da azaba ta zo musu.
Walata, wannan kalmar walata din duk Qur'ani babu ita sai a nan. Ko akwai ta ne? Na'am, kun yi shiru. A'a, in kuka shiru ya nuna akwai ta kenan. Tunda ma Allah ya sa alƙalin musafaka na nan ya sai da babu da gaddawa ai. Akwai ta banda a nan alƙali?
A babu.
Kai ba ta. Asalin ma'anar walata daidai ke da laisa. An gane? Asalin kalmar lace nafiya. Ai la kala biyu ce ko? Akwai la nafiya, akwai la nahiya. To su Larabawa sallan magana akwai kalmomin da sukan kara musu tawun don sallan magana. A sun kara wa la nafiya, suna kara mata tawun sai mata lata. Samma sun kara mata tawun sai sammata. Kata rabbu, rabbu sun kara mata tawun sai rabata. To tun da shi Ƙur'anin balarabe ne, amma na karatu, to bari ya bi usulubin da suke ganin na wayewa ne. Shi ne ce sun kirayi Allah rashin azaba ya zo musu wala ta menene hina manas. A wannan lokacin hin ai lokaci ne, kamar ka ce laisa hina almanas, a lokacin ba mafaka ba wurin gudu. An fashe na karatu? Sai dai ku gane mun ce lata na nufin laisa, amma fa ba amfani da ita a larabci sai an gwama ta da lokaci. Idan ba a lokacin tarkibin ba cewa walata. An fice karatu? Ko da ce walata hina, ko walata sa'a, ko walata awanu. Ko ba na karatu? Tun ka kalli aya sosai tana ɗauke da karatu guda uku ne. Na farko dai, kam a halakna min qablihim min qarnin, mu halakar da jama'a da yawa gabanin waɗannan. Karatu na farko kenan. Qur'ani ya tabbata mana a wurare da dama an halakar da al'ummomi da dama. Wa kam ahlakna min al-quruni min ba'di Nuh wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Suratul Isra'i ya ce mu halakar da karnoni da dama bayan annabi Nuhu. An fashe na karatu? Suratul Mu'minun ya ce kullama ja'a rasul min kullama ja'a ummatar rasul kadzabu fa atba'na ba'dahum waja'alnahum ahadith. Al'ummomi da dama idan manzon su ya zo musu sai su kareta shi, mu kuma sai mu murƙushe su. Kenan ya tabbatar cewa an halaka da jama'a da yawa. Surat Ibrahim, alam ya'tihim naba'u alladhina min qablihim qawm nu'in wa 'ad wa Thamud wal ladhina min ba'dihim illa Allah.
لا يعلمهم
Allah ya ce shin ba su da labarin wanda suka gabace su ne, mutanen Nuhu da Adawa da Samudawa da wanda ma suka biyo bayan su, wanda ba wanda ya san yawan su sai Allah, duk halakar da su. Shine kama halakna min qablihim min qarni. Karatu na farko kenan. Na biyu, fanadau. Duk al'ummar da aka halakar da ita to sai ta daga murya tana kiran Allah lokacin da azaba ya zo mata. Annida a larabci na nufin daga murya. Shi sa lokacin da Abdullahi ibn Zaid ibn Abdurrabba ya yi mafarki cewa ya ga kiran sallah cikin bacci, inda kuma ta ba, ya zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce alqihi bilalan fa innahu anda minka sautan. Ka karanta da Bilal kiran sallah din domin ya fi ka ɗaga murya. Anda nida. Kuma shi karatun shi da ya mafarkin ba ya ce dinga kiran sallah ba, domin kiran sallah ana buƙatar menene? Ana buƙatar ɗaga murya da kuma daɗin sauti. In ka san sautin bai da daɗi, kar ka kira sallah. Allahu akbar, Allah. An yakuna sayyitan, mai kiran sallah wani mai sauti ne mai daɗi. Kuma a ƙasar nan muna da matsala, mutane suka kasa bambanta kiran sallah da tada iqama, kuma suna da bambanci. Me bambancin su? Kiran sallah ba a sauri, tada Da iqama sauri ake yi, amma mu da kiran sallah da ta da iqama duk da ke kawai sauri ake. Ko ba sunna bace ba? Sunna kiran sallah ba a sauri, iqama ce ake sauri tun da an riga an zo. Ashe za ki zama kad iqamati sala, sallar ma ta tsayu, liman kawai kishin ake jira. Amma mun saka kira sallah, in mutum zai minti 1 yana ta da iqama, to kira sallah ma minti 1 zai yi. Ko fahimci na karatu? So duka al'ummomi idan aka zo halakar da su, suka ɗaga murya, suna ɗaga murya kan abubuwa guda biyu. Na farko dai za su ɗaga murya su ce su azzalumai ne. Allah ba zai halakar da su ba sai sun faɗi da bakin cewa su azzalumai ne. Na fahimci na karatu? Ka duba sauran anbiya, falamma ja'ahum ba'suna idahum minha menene yarkudun, la tarkudu warji'u ila ma wa masakinukum qalu inna kunna zalimin fama zalat tilka da'awihum hasidan khamidin. Allah ce idan suka ga azabanmu sai ga suna tserewa. Sai Allah ya ce la tarkudu, ku da zai mana me kuma na gudu, warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinukum la'allakum tus'alun. Ku koma inda kuke jin daɗi, kuke iskanci, a muku tambaya yau. Allah ce sai ka ji suna cewa ya kai ce mu azzalume ne. Wanda za a halaka za su ce mu azzalume ne. Wanda na cikin fanadau din. Allah ce fa ma zalat tilka da'awihum hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Ba za su daina cewa su azzalume ba ne ba har sai mun darkake su, mu halakar da su. Shine fanadau na farko kenan. Ɗaga murya na biyu da suke idan aka zo halakar da su shine su ce sun yi imani. Haka ce na karatu? Za su ce sun imani. Falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu. Menene?
ما كنا به مشركين.
Aha. Falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma dan me sunnatallahi allati qad khalat wa hasara min suratul Ghafir.
رأوا بأسنا في عباده
Allah ce duk lokacin da suka ga azaba za su ɗaga murya su ce mun imani da Allah shi kadai. Haka ce na karatu? Ko Fir'auna da azaba ta wuya ya kai hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. To wannan ma'anar fanado kenan. Duk al'ummar da za a halakar da su sai sun daga murya su ce su azzalimai ne, sa'annan kuma sai sun ce sun imani da Allah lokacin da imani ba ya da amfani. Allah kare mu da kariyarsa. Karatu na biyu kenan a cikin surar, a cikin aya kai. Sai karatu na uku, wala tahina manas. Lokacin da azaba ta zo to ba wurin gujewa a lokacin. An fahimci na karatu? Kan azaba ta zo idan aka tuba Allah sai ya bi. Amma idan azaba ta zo to ba inda za a gudu, sai Allah ya darkake mutane. Falawla kanat qaryatun amanat fa nafa'a imanuha illa qaum Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab al-khizy fil hayatid dunya wa mata'anhum ila hin. Suratul Yunus ya ce ba wata alƙarya da za ta danno gare su ce mun imani mu ƙyale su, sai da mutanen Annabi Yunus. An fashe na karatu? So ashe cewa an imani din bai da amfani da azaba ta ɗau, shine wala tahina manas. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ce wa ajibu, kafirai suna mamaki, an ja'ahum munzirun minhum, cewa mai gargaɗi ya zo masu daga cikin su. Wa qala al-kafiruna, haka kafirai suna cewa hadha sahirun, wannan mai sihiri ne, kazzab, makarici ne. Wa ajibu, suna mamaki. Me ke ba su mamaki? An ja'ahum munzirun minhum, ya za a yi Allah ya tado mai gargaɗi a cikinsu? Ai kamata ya Allah ya turo mala'ika. Wa ma mana an-nas an yu'minu iz ja'ahum al-huda, menene? Illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazalna alayhim minas sama'i malakan rasula. Suratul Isra'i. Ci babu da ke hana mutane imani su bi shiriya don taho musu, sai dan suna cewa ya Allah zai tado manzo mutum. Na'am, Allah ce ya ai da akwai mala'iku a bayan kasa da sai mu turo mala'ika shine manzo din.
Amma tun da mutane ne a bayan ƙasa, to dole wanda za a turo musu, wa za a turo? Mutum ne ɗan uwansu. Akana lin nasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum an anzir nasa wa Bashir alladhina amanu anna lahum qadamun min Qala al-kafiruna min
عند ربهم. هذا ساحر.
Sirri Yunus. Allah ce mutane suna mamaki ne, mai gargaɗi ya zo musu daga cikin su. Ba na karatu har suna cewa mai sihiri ne, makareci. Yanzu a tada annabi a Hunto, jama'a, misali, kamata ya mutanen Hunto su yi murna dan wasu ya samu, ko ba su murna ba? Ake samun gwamnati ma muke muna cewa naku ne. Na'am, balle mai gida kuma muna cewa naku ne. Mun yi shiru kuma.
Muna yi.
Muna kuma ciki. To Allah ya sa yi. To ina kuma ce manzo, su mutanen Makka an tada manzo ɗansu, maimakon su yi murna su bi shi, sai suke cewa a'a, su ba za su bi shi ba, bal ma shi ɗin nan sahirin, mai sihiri ne. Me za su ce masa mai sihiri? Domin idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ma bayani, ya ma karatu, na'am, ko baka bi ba, zuciyarka za ta ce ƙarya kake. Aka sai ko suna bi. To tunda shi mai sihiri ai yakan sihirta mutane su bi shi ne. To da suka yi mutane na bin manzon Allah ko ba ko sisi, cika wannan sahirin sihiri yake musu. An wajen na karatu, sa'annan suka ce menene? Kaza, makareci ne. Suna faɗin haka ne a baki, amma a zuciyarsu sun cewa billahi la ilaha illa bai taɓa ƙarya ba. An wajen na karatu, sun san a zuciyarsu. Wajahadu biha wastaiqarata anfusuhum zulman wa ulwa, suratul Naml. Suna jayayya da gaskiya, suna girman kai, alhalin zuciyarsu ta tabbata cewa gaskiya ce. Dukkan su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne. Sun suka sanya masa Muhammadu Amin, Muhammad amintacce. Duk da ya fara wa'azin ba su imani da shi ba, amma duk wanda ya tashi ba da ajiyar kayansa, wajen wa yake kaiwa? Wajen manzon Allah. Har ran da zai bar Makka ya hijira, akwai kayayyakin kafirai a gidansa wanda suka kawo ajiya. Yanzu kafin idan iska ne, baka imani da mutum ba kun kana ba shi ajiyar kaya. Dalilin barin sayin na Ali a gida kenan. Shakak Ali, wannan kayan na wane ne, wannan na wane ne, ko da na ta yi a ba masu kaya kayan su. Sa sai cewa kazzaba nan a sun dai faɗi a baki ne, sun ce manzon Allah mai gaskiya ne. An fahimci wannan karatu? To sai Allah ce min aj'al al-aliyata ilahan wahida.
أجعل
Suna cewa ya za a yi mai da alloli masu yawa, ya ce a koma ga Allah guda ɗaya. Inna hadha la shay'un min Wannan abun mamakin gaske ne.
عجاب.
Aj'al al-mene?
Aliha.
Aliha. Suna da alloli da dama. Ko a ɗakin Ka'aba kaɗai akwai gumaka da 360, kowane gunki Allah ne. An fahimci wannan karatu? To shi ne suke mamaki cewa a koma ga Allah ɗaya. A ga kai abin zai mai yawa. Inna hadha la shay'un, wannan abin ban mamaki ne a ce a koma ga Allah ɗaya suke faɗi. Da ajabun da ujab da shadda da ujab babu shadda, duk ma'anarsa ne. Wa in ta'ajab fa ajabun qawluhum a idza kunna suratu ra'as.
ترابا أئنا لفي
Amma shi na karatu so wannan abin mamaki ne. Dalilin saukar ayar, Abu Talib ya kwanta bai lafiya, bafan mallan Allah shi ke kare shi, yana hana taɓa shi, amma shi bai imani da shi ba. To a lokacin nan Ƙuraishawa suna da manyan jagorori mutum 25, su ne manyan jagorori. Amma cikin su baki ɗaya babban arna gaba ɗaya shi ne Abu Jahal. An gane? Shi ne oga arna. Amma wanda ya fi su shekaru gaba ɗaya shi ne Walid ibn Mughira, yana cikin 25 ɗin nan, ya fi shekaru amma ba shi ne jagora ba. Abu Jahal shi ne jagora. To da Abu Talib ya fara rashin lafiya, sai shi Walid ibn Mughira sai ya tara manyan, Sun ga Abu Talib na kwance, ba mamaki rashin lahiyar nan ba mai tashi ba ne ba. Idan muka bari ya mutu, sannan muka ɗauki mataki akan Muhammadu, za mu ji kunya. Dan Larabawa su ce dama sun ƙyale shi ne domin ɗan uwan mahaifinsa, amma da ya mutu sun ci amanar shi. Sarka abin da za a yi, tun bai mutu ba, mu je mu same shi ya shiga tsakaninmu da Muhammadu. A ce to wannan shawara ta yi kyau. Suka taso suka taho wajen Abu Talib. A ƙofa suka samu wani mutane ce mai Mutallab, sai suna neman izini shiga da Abu Talib. Ya shiga ga Abu Talib, cewa ga manyan gari na baki ɗaya sun taho, ba wanda aka bari, mutum 25 suna son ganin ka. Abu Talib ya ce a ba su izini su shigo. Suka shigo suka zauna. Suka ce, Abu Talib, so muke ka shiga tsakaninmu da wannan yaron naka da shi da mabiyansa, ya ƙyale allolin ba haka nan, mu ma ba shi da addininsa. Abu Talib ya ce abin da muke so kenan, sai abin da muke so kenan, shi ba matsala. Sai ya aika kira manzon Allah. Da manzon Allah ya shigo, ko ina manyan ne zaune, amma akwai wuri wajen ka Abu Talib din, kusa da Abu Talib din, inda ba kowa zaune. Manzon Allah sai ni ya je wurin ya zauna. Abu Jahal na gani haka nan sai ya sauri ya tashi daga inda yake, sai kuma ka Abu Talib. Ma'ana kada manzo Allah ya zauna kusa da Abu Talib, balle magana sai tasiri akan Abu Talib. Manzo Allah ya duba duba, shikenan sai zauna inda ya samu. Manzo Allah ya ce, Abu Talib gani? Yace to mutanen ka ne suka kawo karanka cewa zage-zage allolinsu ya ishe su haka nan, ka bari su ma su bakka da abin bautarka. Manzo Allah ce, ya am, afala aduhum ila ma huwa khairu min dhalik? Ya kaɗan wa mahaifina, ba na kira su abin da ke alkhairi fiye da wannan ba? Duk wanda nake a bashi, akwai abin da zan kira su zuwa gare shi wanda ke alkhairi. Sai Abu Talib ya ce, menene? Ya ce, ila kalimatin tadinu lahum bil arab wa tu'adda biha ilaihim jizyat al ajam. Zan kira zuwa wata kalma ce guda ɗaya, in suka amshe ta suka karɓe ta, duk Larabawa su bi su, duk ajamawa in ba su bi su ba ma ba su jizya, za su mallake su. Abu Jahal na jin wanda ce ya yi kyau, ba ma guda ɗaya ba, za a bi mu ko? Ya ce eh, to kawo guda 10, kalmomin guda 10 za mu amsa. Tun da ne za a bi mu, to ba kama ɗaya, kawo kalma 10, mun yadda za mu amsa. A wata riwayar ya ce wa abika, ina rantsuwa da mahaifinka Muhammadu, kawo guda 10 za mu bi. Sai manzo Allah ce, qulu la ilaha illallah. Ku ce la ilaha illallah. Sai suka tashi suna karɓa tagonsu, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yau zai mai da allolin baki ɗaya a ce kuma ga Allah guda ɗaya? Wannan maganar banza ce, wannan abun mamaki ne. Sai Abu Talib ya ce to ku jira. Muhammad ya ce na a canza masa wata kalmar to wanda ba wannan ba. Manzo Allah ce, law wada'u shams fi yadayya ma qultu ghayraha. Da za su ɗauko rana daga inda take su ɗora ta a tafin hannuna, azaba ce kuma azaba waje ba wannan faɗi ta kama ba sai wannan. Amma shi na karatu to shine duk sai suke fita kuma to shine ce wan talakal malau.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل.
لما يذوقوا عذاب.
Allah ce wan talaqa al mala'u minhum, sai manya-manya a cikin su suka tafi cikin sauri. Animshu, su ce mu tafi, wasbiru, ku yi haƙuri, ala alihatikum, akan gumakanku, inna hadha la shay'un yurad. Wannan abun akwai abin da ake nufi da shi. Ma'ana da suka fita daga wajen Abu Talib, wan talaq, an talaq a larabci shine az-zahabu bi sur'a, tafiya da sauri. Al mala'u, manyan mutane, manyan gari, sai suka yi sauri suka tafi suna gaya wa biyalan, animshu wasbiru ala alihatikum, ku ci gaba da tabbata akan addinin ku. Ka fice na karatu, kowa riƙe addininsa, kada karatun Muhammadu ya rikitar da ku. Ku yi haƙuri, ku cije, ku ba kan addinin iyaye da kakanni. Kaji suna ba da shawara a yi haƙuri, kada a bari. Na'am, idan kafiri zai ba kafirai yan wasu haƙuri su riƙe addinin shi, addinin ƙarya, kai mumini ba? Na'am, min ba da aula. A ai talauci ne, ai ba kuɗi ne, ai ba ko ma ne babu dai, ka za ka addinin ka. Wahala na da farko, na da ƙarshe. Amma in ka kuskura ka sake addini da kana cikin wahala, to azaba Allah wa tana da ƙarshe ne? Ba ta da ƙarshe. Suka ce animshu, ku ci gaba da tafiya kan addinin ku, wasbiru, ku yi haƙuri, ala alihatikum, akan menene? Gumakan ku. Kullum in ba kan gaskiya, idan gaskiya ta zo za ta dinga ɗiba, to su wanda ba su kan gaskiya ƙoƙarin su a riƙe da ciki, an gane, kan da su tafi, ba magana wani ya shigo ba ne ba. In za ka lura da biɗa da sunna kasan nan, haka biɗa yanzu ba ƙoƙari ake wani ya dawo kan biɗa ba, a'a, a dai samu dai wanda suka ɗan rage dai, eh, a dai cije a daure. An mutum na karatu, in babu a gidanka to kai ma ka ƙoƙari dai kada a samu. Na a fi sura ala alihatikum, ba ga suratul Furqan mace suke in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Muhammadu daɗin bakinsa ko mu ɗin nan sura kaɗan ya sa mu bugu kanmu, in ba da mun yi haƙuri ba da sai mun gudu. Daɗin baki ne ko gaskiya ce? Gaskiya ce. Gaskiya ba ta buƙata ado. Shi ne suka ce inna hadha la shay'un, wannan kiran da Muhammadu ke yi akwai manufa. Me manufar? Ba su faɗi ba, sun ce amma akwai manufa da yake da shi. Wai ma'anar su so yake ya samu shugabanci, so yake a bi shi, to ba za su bi shi ba. Da Allah wannan shi ne manufar na Allah. Me ne manufarsa? A bi Allah. To kullum da bai kan gaskiya, idan ya gaskiya na cin nasara, ce to a'a, ku daina bari, akwai wani ba ƙasa, akwai manufa. Yahudawa ke ba da kuɗi, na eh, Wahabiyawa ke turo kuɗi. An fahimci wannan abin ba haka na mai baban nawa ne ba, akwai kuɗin Yahudawa, akwai kuɗin Wahabiyawa. To inda da gaske Wahabiyawa na ba da kuɗi, kana ce ma Allah sai sun je za zo. Akwai su da shi ne son kuɗi, da sai sun je san a yanzu akwai wani cikin su, wani babban su, ba zan gama kowa yi ba. In je Saudiya cewa yake shine shugaban masu fatawar Najeriya. Haka yake ba da a Saudiya, har a dinga kiran shi a talabijin. Wajen su ake ba da haka, wajen Wahabiyawa. Na babba ne da ba su shi kowa san shi, amma da ya sauka a Saudiya shi ake ana muftin darun Najeriya, ni ne mai fatawar Najeriya, don ya samu ya ja kaya. Allah ya sauwaƙe. Suka ce ma samina bi hadha, mu ba mu taɓa jin wannan karatun ba, fil millati al-akhirah, a addinin ƙarshe ma ba mu ji wannan karatun ba. In hadha, wannan ba komai ba ne ba, illa tilak, face kiran ƙarya. Suna cewa ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, karatun a saki kowa a kama Allah shi kadai ba taɓa jin shi ba addinin ƙarshe. Wani ne addinin ƙarshe? Addinin Kiristanci, domin shi ne manzon ƙarshe kafin manzon Allah bayyana. To ce to ko da Kiristoci ma dai masu addinin ƙarshe dai ba mu ji suna cewa abota Allah ne ba, suna cewa dai Allah Uba, Allah Ɗa, Allah ruhi mai tsarki. Ba ka nan ba ne ba? To ya shi Muhammadu zai dawo zai ce abota wa Allah ɗaya? Shine ma samina bi hadha fil millati al akhirah.
Na'am.
Tafsiri na farko kenan. Tafsiri na biyu, ma sami'na bi hadha fil millati al akhirah, mu taɓa jin labarin wannan addinin ba da wannan tsarin ba fi millatal akhirah, a cikin addinin mu da muka gada daga iyaye da kakanni, har ma iyayen mu na ƙarshe ƙarshen nan ba su ba mu labarin Muhammadu manzon Allah ba ne ba. Kun gane karatu? Da Allah jama'a ɗin akwai hujja? Babu hujja. Inda suna da hujja, yadda manzon Allah ya kawo hujja, su ma sai su kawo hujja, amma babu hujja. Sai ce inna hadha menene? Kullu ikhtilaf. Wannan ba komai ba ne ba face kiran ƙarya ne. A unzila alaihi dhikru min bainina. Ka karanta ko?
Na'am.
Ya Allah zai so kan mai da Qur'ani tsakanin mu? Na'am. Bal hum fi shakkin min dhikri. Allah ce a suna shakka akan Qur'anin na saukan ne. Ballan ma yadhuqu azab. A dan dai ba su dandane azaba ba ne ba. Cikin shubar suke kawowa a wanzila alaihi dhikru min bainina, Allah ya rasa wanda zai ba Qur'ani sai Muhammadu. In kuɗi ne akwai da suka fi shi kuɗi, in shekaru ne akwai da suka fi shi shekaru, shi ke nan shi zaba. Na'am. Kaga wannan zancen nasu ya kuma mai hasana. Am lahum nasibun min mulk fa idan la yutuna an-nasa Am yasuduna an-nasa
نقيرا. على ما آتاهم الله
faqad atayna ala Ibrahima wa Ah, wata na mulkan Kaji hasada ce kawai.
كتاب والحكمة. ملكا عظيما.
Kuma aka koma yanzu, wai ya Allah zai ba manna Allah Qur'ani ya saka mai da shi, ba wani ba, ko daga Makka kamar wani bin Mugira, ko daga Taifa kamar Urwatu bin Mas'ud a Faqafi. To mutanen Annabi Salihu sun faɗi wannan magana kuma su faɗi ba? Na'am. Mutanen Annabi Salihu sun faɗi wannan magana kuma su faɗi ba? Ya suka ce? Kun ji su bai kuma kallo na, ya suka ce? Ba shi ba ne ba. Aha. A ulqiya. Aha.
ذكر
Na ba ku farkon ayar a suratul kamar an ke me bal wa kadhabun sayalamuna gadan. Ba su faɗi ba. Suka ce a jefa mai wahayi tsakaninmu, kai makaryaci ne, masharranci ne. Aka ce na karatu shi ne su ma suka ce a unzila alaihi dhikru min bainina, Allah ya bashi wahayi, bashi Qur'ani tsakaninmu. Allah ce bal hum fi shakkin min dhikri, a su dai suna shakka akan wahayin da saukar ne, amma ba dan Muhammadu bai cancanta ba. Sun san sai in cancanta ne ya cancanta, amma wahayi ne suke shakka kansa. Allah ce ba komai sa zo nan ba, ballan ma Dan ba su dandani azaba ta wurewa.
وذوقوا العذاب.
Da yanzu suka ce ƙarya ne, sai na murkushe su, su faɗi haka ba za su faɗi ba. Wato duk za ku gane tafarkin kafirai tun farko har ƙarshe iri ɗaya ne. Kamar yadda kafirai suke mamaki a ba manzon Allah wahayi, kada ku manta Annabi Nuhu aka suke mutanensa, haka ce musu aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum wa litattaqu
ولعلكم ترحمون.
Ko ba haka ba? Su kuna mamaki Allah saukar da wahayi ga mutum ɗaya a cikin ku ya muku gargaɗi don ku ji tsoron Allah. Me abin mamaki a ciki? Annabi Hudu shi ma aka yi da su, kuma ya faɗi ba shi ma? Na'am, ya faɗi ko ya ce Annabi Hudu?
Annabi Salihu.
To Annabi Salihu ne. To shi Annabi Salihu ya ce
A nan ne cikin suratul A'raf.
Yawa, ya ce
Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum, hudun ne.
Fam.
Ala
Oh, wa jara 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 jara, kwanta takalanta. Hudu ne ko Salihu ne?
Hudu.
Oh, Hudu ne. Amma da na ce ka ce Hudu, ka ce ba kana muni ba. To Hudu ne, mu je zuwa sai ka ya.
An ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح بسطة.
Wa zadakum fil khalqi Kace shi ba Annabi Hudu alaihi salatu wassalam ce kuna mamaki cewa wahayi ya zo mutum daga cikin ku ya muku gargaɗi. A shaga da waɗanda masu faɗi ba mun mamaki ba ne ba.
Allah ya karɓi da karinsa. Sai Allah ya ce, ka karanta?
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب؟ أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
Jundun.
جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Ba mun ce suna manzo Allah hasada ba ne ba, kuma shi ne ba? To Allah ya ce a to am indahum khaza'inu rahmat rabbika, ko taskokin Allah mahaliccinka, al-aziz gagararre, al-wahhab mai kyauta mai baiwa, wajen su taskokin suke ne? Wajen su taskokin Allah suke? Balle su ba su gara annabta. Na'am, taskar annabta wajen wa take? Wajen Allah. Hasna cewa lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah. Sai ce me?
الله أعلم حيث
Sai ya jalu risalata in ji lalami. Suna cewa ba su imani ba sai an ba su abin da ba manzannin Allah. Allah ce ni na san inda ya dace in sa manzanci na. A wajen na karatu shine am inda mukhaza'in rahmat rabbika, shin taskar Allah malici a hannunsa take? Da Allah ya ba mutum kuɗi kana jin haushi, to taska a hannunka take ne? Na'am, to a hannunka take sai ƙwace. Da Allah ya ba mutum mulki kana jin haushi, taska a hannunka take ne? To a hannunka take sai ka ƙwace. Da Allah ba malam Isa hadda, na'am, har alƙalanci yake ni an ba da alƙalanci ni, to zan ji haushi shi, to na ji haushi ni ba alƙalin musabaka wala. Na'am, ai ni ba ce daga Allah yana ba wanda ya so, shi ya gaji tas ni mun ga wani sallah ina da fi, amma na tashi shi ba sai da mutu da bakin ciki ba. So duk wanda ke jin haushin wanda Allah ya ba wa ni'ima, ya ba wata baiwa, to kana jin haushin Allah ne, domin Allah shine mai badawa. Sai am indahum khaza'in rahmat rabbika, ko taskokin Allah mahalicinka na ramarsa yana wajen su ne, wanda shi kuma Allah ne ba alazizu ne ba, gagararre ne, abin da ya ga dama shi ke yi, ko ba sa shi dole. An wace na karatu al-wahhab kuma mai kyauta ne, kuma yana ba da kyauta inda ya so. Na sha gaya muku, akasarin wanda ya kwas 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 bai da kuɗi, ko gariya ne? Akasarin mai kuɗin kuma shi bai kwas kwas din ba, a ba da kaya kasa. Kai da kai ya tafiya, kai da kai ya sanya riga, ka san hula to match ba ko zisi. Shi kuma da gida ma sai sa bakin wando, ya sa farar taguwa, ya sa can hula, kuma ga kaya. Don me? Allah al-wahhab ne, yana badawa inda ya so. Cikin manyan malaman duniya, wani idan ka gan shi in ba don karatun ba, sai ka kalle su da yawa ƙara kallon shi ba, ba wani kyakkyawa ba ne ba, amma an ba shi karatu. Kai da kake kyawun balarabe ko ba karatu, sai da kuma saboda Allah kaga al-wahhab kenan. Shine sai ce am lahum mulku samawati wal ard, ko suke da mulkin samai da kasai ne, wa ma bainahuma, da abin da tsakanin sama da ƙasa. Ai saman da Allah ya ko ƙasar mawa bayansa, daga sama ake zuwa da wahayi ko? To ko sun mallaki sama da ƙasa da abin da tsakanin su ne, su ji su ƙwace sako idan zai taho. Falyartaqu fil asbab, to su hau asbab, jami'i ce ta sabab a larabci. A Hausa ce wani na sababi nake
Masifa.
Ina fada kenan, sababi a Hausa fada, amma a larabci ba fada ba ne ba. Sabab kullu ma yusalu bihi ila al-matlub min hablin wa ghayrihi, duk abin da zaka taka ka kai abin da kake nema, wannan abin igiya ce zaka kama, tsani ne, sunan sa sabab. Shi za ce falyartaqu fil asbab, in suna da mulkin sama da ƙasa to su hau tsani su je sama din su ƙwace annabtan su ba wanda suke so.
Zai yiwu ne? Ba zai yiwu ba. Sai Allah ce jundun ma hunalik mahzumun min al'azab. Cincirin dan banza ne, jundun rundunar banza ce, haka ne. Hunalik a can wurin, mahzumun zan karya su. Su da manta ta makashi yana masa alƙawarin sha hunalik can wurin, ina da wurin a Badar.
Allahu akbar.
Mahzumun za mu karya su. Dan menene? Ai min al-ahzab, ai ba su ne farkon rundunoni ba, ai rundunoni gabanin su kuma mun karya su, balle su waɗannan. Alƙawari Allah ke manzon Allah nan wurin cewa wannan magana tasu da suke cewa nanu menene muntasar, menene sura kamar nanu jami'un muntasar sayu'zamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur bal as-sa'atu was-sa'atu. Allah ce za mu karya su, kuma an karya su a Badar, an karya su a Wuru, an karya su a Hunaini. An fice karatu fatu makata ba sun ji kunya. To da saura mau'iduhum sa'a, sai an haɗe alƙiyama. Wasa'atu adha wa amar, sa'a ta yi bala'i, adha kenan, wa amar ta fi ɗaci. Allah ka rubuta kare sa. Za mu za ka insha Allah ta'ala mun cimma lokacin mu. Idan Allah ya kai da Allah sai mu ci gaba.
Allah sa.
Allah sa.